Yasa zaka ga mutum yana aikata zunubi, yayi yayi, zuciyarsa tana son ya bari, ya kasa. Yana son ya bar wannan aikin amma ya kasa. Gashi zuciyarsa tana son a ce ya tuba, saboda akwai tsinuwar Allah a kan shi. Idan Allah ya la'anci bawa, yana toshe mar kafan shirya, ko da zuciyarsa tana so ba zai iya ba. Don haka yasa ake cewa nisanta, ai Allah ya nisantar da shi. Nisantarwan ba zai cimma martaba ta mutanen kirki ba, ba zai mutu yana mutumin ƙwarai ba, sai ya mutu a hali mara kyau, domin makomarsa a kiyama ba ta da kyau. Saboda haka Allah yana toshe masa duk wata kafa ta tuba. Domin haka yasa idan mutum yana aikata wani laifi, ya ga ya kasa bari kuma yana so ya bari, babu shakka yana buƙatar tuba ga Allah mai girma, yana buƙatar tsananta addu'a ga Allah, saboda ba mamaki akwai tsinuwar Allah a kan shi. Amma babu zunubin da ɗan adam ba zai iya barin shi ba. Idan ka ga ka kasa bari, to akwai alamar tsinuwa. Me dalili? A Suratul Nisa'i aya ta 52, Allah madaukake ya ce: "Ula'ika alladhina la'anahumullah." Sai ya ce: "Wa man yal'anillahu falan tajida lahu nasira." Wannan Allah da kansa ya faɗa: "Wa man yal'anillahu falan tajida lahu nasira." Duk wanda Allah ya la'ance shi, ya ce ma annabi, kai Muhammadu, ba za ka iya zama mai taimako gare shi ba.